Wannan ba za a ce masa ya fitar da zakka ba.
Na'am.
Wannan sai dai shi a bashi zakka, ko ba haka ba?
Na'am.
To amma wanda yake samun irin jaka 200 da wani abu, na san sai dai a gurguje akwai tambayoyi guda biyu, duk da lokaci ya ƙure, ana iya amsa su ko a basu. To tambaya ta farko ita ce, mai tambaya na farko yake cewa akwai wato gado da aka ban musu tsakaninsu da 'yan uwansu, to tsakanin mata da maza ne aka raba gadon. To su mata ina ga sun samu har kusan abin nan, sun samu filaye har kusan guda tara tara matan ko. Wannan kuma akan kafin ba da amsan ma'ana ina son yi bayani. Da yawa waɗansu suna ganin an bar gado, sai a ce an bar gado gona ko filaye ba a ba wa mata. Wannan zalunci. Duk abin da aka bari ana rabawa da mata. Ba a cewa su mata ne ba noma za su ba ko ba gida za su gina ba su waye, a'a. Allah ya ce mimma qalla minhu aw kathur. Duk abin da aka bari komai kankantarsa komai yawansa a raba daidai, a bawa kowa mai rabo nashi. Mun gane ko? To shi tambayar da yake yi shine akwai wata yar uwa a cikin wayanda aka baiwa gadon, sai ya kasance ba a san zuriyarta ba, suna can yankin Najeriya, ba a san inda take ba kuma ba a san inda zuriyarta suke ba. To ya gadonta zai kasance? Dan har a cikin ma an fara da wani ko guda biyu ne an siyar an yi amfani da shi. To ya za a yi da wannan gado? To daman bai kamata ma tun farko a siyar ba. Musulunci yana da ƙa'ida, yana da tsari. Akwai abin da ake cewa imra'atun mafquda ko imru'un mafqud. Duka malamai sun yi hukunce hukunce a kai. Idan mutum ya mutu ko aka ya kai ya ɓace, to ana yi masa hukunci a shari'a. Alƙali ne zai ƙaddara gwargwadon yadda bayan an yi nema an yi nema iya gwargwadon an fidda rai ba a gan shi ba. Mun gane ko? Akwai shekaru guda 4 wanda ake in mace ce tana da tsakaninta da mijinta za a raba auren, ta yi kwana wata 4 da kwana 10 ta je ta yi wani auren. Duk da malamai suna cewa in mijin ya dawo fa wancan da aura fa sadakin shi zai mai da sadaki ne ya karɓi matar shi. Sannan yaran da aka yara ne na halal, amma hiya aula bi zaujin awwal. Mun gane ko? Inda ya ce yana son matar shi to ya biya wancan sadaki ta dawo gurin shi. Waɗannan abubuwa kar ku ga kamar baƙi ne, suna iya su faru, suna iya faruwa, shi yasa malamai suka faɗe su. To yanzu a nan mutumin da ya ɓace aka gadansa sai kai an ɗebe tsammanin ba a same shi ba ko ba za a same shi ba, to sai a duba cikin gadansa kuma wa yake cin gadansa, sai su raba, sai a raba gadon nashi. Amma duk ran da ya dawo waɗanda suka ci gadon nan to sai sun dawo da shi, sai su dawo ko aka gano zuriyarsa sai a dawo musu da wannan gadon yadda yake. Kaiwa na damun kaza ka samu, to dawo da shi, Allah ya bayyana mai haƙƙi, sai ku dawo da shi. Za a iya rabawa idan lokaci ya kai an ɗebe tsammanin ba a gansu ba ko ba sa nan, amma duk ran da suka dawo kuma za a dawo musu da abinsu. Mun gane ko? To haka nan tambaya ta biyu a gurguje saboda lokaci. A mai tambaya na cewa mun taɓa yin magana akan zakka, sai muka ce ma'aikatan gwamnati su ma suna da zakka. To ya ce shi fa abin ya shige masa, ya kamata a yi bayani. Magana akwai ta, amma mazhabinmu na Imam Malik baya tafiya akan wannan ra'ayi, amma kuma ba za mu ce ba za mu yi aiki da shi ba. A Hanabila afwan, su ne suke da ra'ayin wannan cewa mai albashi yana fitar da zakka. Mun gane ko? Musamman albashin nasa in aka haɗa shi jumilla yana ba da nisabi. Kamar yadda na yi mana bayani cewa nisabi a dai wannan lokacin wannan shekarar tamu malamanmu suna ba da shi da cewa miliyan 2.5. To duk wanda ya buga albashinsa ya ga yana kaiwa na shekara, ya ga yana kaiwa miliyan 2.5. Amma ku tsaya ku ji, amma ba wai kai tsaye ba, shi wancan yana kuka da cewa albashin nasa ma baya isassa, kafin wani ya zo ya ci bashi. To kaga wannan ba za a ce masa ya fitar da zakka ba.
Na'am.
Wannan sai dai shi a bashi zakka, ko ba haka ba?
Na'am.
To amma wanda yake samun irin jaka 200 da wani abu, Na san dai aka haɗa ta tana iya kaiwa miliyan 2.5 ko a shekara, kuma baya iya ci bashi, baya iya ci bashi. Kun gane ko? To wannan sai ya haɗa ya yi isani ya fitar da zakka. Ba dole ba ne, tunda gaskiya magana mafi inganci ita zakka sai wacce take dunkulallen kuɗi, ba wanda yake zuwa a haka ba. Ka samu kuɗi yau, ka samu miliyan 2.5 a yau misali, sai kake juya su, sai suka kai maka shekara mai zuwa ba su ƙasa ba, ba su sauka daga nisabi ba, suna nan miliyan 2.5 ko sun ƙaru, to shine za ka kasa su gida 40, sai ka ɗauki ɗaya ka ba da zakka. Kun gane ko? Kenan wanda yake gani a nan zan ce zan ja hankali mi jam'u, wanda yake ɗaukan albashinsa sai yake ganin baya isassa, to nan ba za a ce masa ya ba da zakka ba. Amma wanda shi daman albashin nasa ma kawai ya ɗauko ajiyewa yake, kun gane ko? Ko kuma yana ci amma yana raguwa, yana ragewa, yana da yawa, kun gane ko? A nan sai ya duba to albashinsa na shekara inda ya kai miliyan 2.5 kuma shi bai da kunci, to ya fitar gaba ɗaya miliyan 2.5. In kan raba ta gida 40 nawa ne zai ba? Bai kai jaka 70 ba, jaka 60 ne ina ji. Eh?
An dai tsoron zakka din ne mutane ke
A'a, ba a'a, in dai abin da ake so ka zamto, kun ga sahabbai sun kasance ba su da shi, talakawa ne, amma suna tara kuɗi su ajiye don su ba da zakka. Ba zakka a kansu ba, amma saboda me? Su samu.
Jaka 62 da dala.
To ka gani, alaran ma har ya buga, ya ce 62 Da dala 100 da rabi, dala 62 da rabi.
Da dala 100. 100.
To gaba ɗaya mai miliyan 2.5 dan ka a shekara, ba kullum ba. Da Allah a duba wannan, lalle a yi ƙoƙari. In ba za ka iya ba, to ni dai ba zan ce ba za ka iya ba, ka yi ƙoƙari ka iya, amma dai ba wajibi ba ne ga wanda ba haɗaɗɗen kuɗi ba ne. Wannan fatawa ce ta mazhabin Hanabila, amma mazhabin Malikiya ba sa ba da fatawar haka. Amma dai abin da ya fi, inda kana ɗaukan albashi yana maka har yana isa ka, kana iya ka ajiye wani abu, to kana iya, ko da bai zama na wajibi ba, ya zama tatawwa. Kai ko ka sa shi a zuciyarka na wajibi ne, kai baka fatan a ce a cikin rukunan musulunci guda biyar ka sauke.
Gaskiya.
Musuluncin nan rukunansa guda biyar ne, amma ya ga ba a maganar zakka. Eh, shi yasa za ku gama yanzu kun taba jin ana kiran mutum bayan Alhaji, kun taba jin ana kiran mutum azzaki mai fitar da zakka? Ba a faɗa. Amma kaji za ka ji an ce Alhaji, ba kwa ji ana cewa as-sa'im, ko ana cewa as-sa'im mai azumi? Eh, ba kwa ji ana cewa abin nan, almusalli, mai sallah, almusalli, duk ba a kiran mutane. Amma ita Alhaji mai hajji, tunda dai wanda ya je Makka sai ka ji ana Alhaji, amma ba ka ji ana kiran al'azzaki mai fitar da zakka ko almusalli ko kuma as-sa'im.
As-sa'im.
Duka ai kuma duka musulunci gaba, ko kuma almuwahhid mai kadaita Allah, ai kalimatu shahada. To dukan mu ana so musulunci gaba ɗaya mu ɗabbaka, mu yi fatan Allah ya ba mu abin da za mu ba da zakka kenan. Amma idan mutum yana albashinsa har ma yana baya isassa, ko kuma iya abin da zai ishe shi ne kawai, ba dole ba ne, ba wajibi ba ne ba, ko da ya kai in ya hada zai kai wannan nisabi din, zai kai miliyan 2.5, in dai yana iya rayuwarsa, wato wannan albashin ba zai, wato ba zai masa, ba zai samu wani rara a kansa ba, cinye shi yake kuma ba na albazzaranci ba, to kenan babu zakka a kansa. Amma wanda yana isassa har ya ajiye, to ya kamata sai ya haɗa ya lissafi na wata 12 ya fitar. Wallahu alam. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum.